In ka ce wa mutane su yi dama, sai su yi hagu, ku yo gabas, su yi yamma, ku zo ku bi Allah su ƙi, ku zo ku kaɗaita Allah su ƙi. Yanzu ka kwanan nan akwai rikici da aka ta yi a jihar Legas. Kowa yana ganin abubuwan da yawo a media. Abin mamaki, baƙin ciki, musulmi wai da su ake haɗuwa da arna kafirai, suna cewa bai dace ba, ai musulmi suna ba sa son zaman lafiya. Mutane ne a jihar Legas suke da masallaci, sai suka yi katon banner. Banan ma da suka sa ba ɗaya ba ne ma, kowane banner yana ɗauke da sako a jikin masallacin, a wata unguwa da yake Lekki ake ci mishi ko Lekki ne a jihar Lagos. Lekki ko? Wai to a cikin ɗaya daga cikin banner shi ne suke cewa "Jesus Christ is not a God. Jesus Christ is not God." Ai Annabi Isa ba Allah ba ne. Is a servant and messenger of God. Kawai kafin ka ce mai, Kiristoci sai suka ɗauki abin suka fasa, suka maka shi a tuta. Aka dinga dambarwa tsakanin musulmi da Kiristoci, aka ce wannan neman faɗa ne. 'Yan daɗi arna kun san sa ai munafukan musulunci suka dinga goyon bayan arnan kan cewa wannan neman faɗa ne. To sani ba ke neman faɗa, Allah da ya halicce mu ko kuwa musulmi? Domin wannan is part of Muslim creed, yana cikin ɓangare na aƙidan musulmi, wajibi ne ka yi itikadin cewa Annabi Isa ba Allah ba ne. Sai suka ce wannan, "This is against our religion, saying Jesus Christ is a God. If saying Jesus Christ is a God, is not a God, is against your religion, saying is God is also against our religion." Idan har sun ce Annabi Isa an aka ce mishi shi ba Allah ba ne, suka ne ga addininsu, da su kuma faɗin cewa Allah ne suka ne kuma ga addininmu. To ne za a fasa tasun ko namu? To kaga saying Jesus Christ is not a God, is a servant of God, is a messenger of God, is part of our kalimatu shahada. Domin ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, what does that mean? There is no any God beside Allah. We are not associating Allah with any partner. So da haka kaga sai mu ce lakum dinukum waliya din. Leave us alone and go and practice your religion. You said Jesus Christ is God, and we say it's not God. Take your own, let us take our own. Sai mu ɗauki namu, su masu ɗauki wa nasu, amma ba dalili ba da za a ce wai bai dace ba wai mu mu faɗa mu bayyana haka, bayan Allah da kansa yana cewa shi Annabi Isan bawansa ne kuma wa manzansa ne. Wani da ya tashi mai da martani sai ya ce wai madadin ya mai da martani mai kyau, amma ya hada da cin mutuncin manzo Allah. Kaga a nan wajen abin da ya yi ba irin abin da mu muka yi ba, dan mu ba zagi Annabi Isa ba, kawai mun dai ce shi bawa ba. Kuma abin da musulmi suka faɗa yana cikin Bible na cewa shi ba Allah ba ne. Na faɗa ma wani Kirista, na ce mishi ya gaya min single verse a cikin Bible cewa Annabi Isa ya ce ni Allah ne, ku bauta min. Wala bai kawo ba. Mun yi wajen minti 20 muna tattauna da shi, ya kasa kawo. Wace kawo min single verse. Ni ban ma mu daina ma maganar Qur'anin mu, cikin Bible naka muke so. In ka goma to idan ka duba a nan wajen sai ka zo ka ga cewa su wayannan din suna cewa a'a, hatta a cikin Bible din nasu sun faɗi cewa Annabi Isa bawan Allah ne kuma wa manzo Allah ne. Idan ka koma misali Luke chapter 4 verse 8, za ga anan Isa yana cewa, Jesus said, "Worship the Lord your God, and him only shall you serve." A ina kenan? Luke chapter 4 verse 8. Me yake nufi? Yace ka bauta, wato ka bauta wa Allah wanda shine Allah, kuma shi kadai ne aka yi nufa da wa Bauta wanda ita ce ma'anar la ilaha illallah. In ka koma Matthew chapter 22 verse 37, na ma ya sake cewa ce love the Lord your God with all your heart. Who is the God? The Almighty Allah. Ko ba haka ba? Littafi ne nasu, Bible ne. Verse chapter 22 verse 37. Matthew chapter 22 verse 37. Kan cewa love the Lord your God with all your heart. Kaga hatta a ciki ma nan ma a ciki ma ya tabbatar da cewa ba fa Isan ba ne wa Allah, shi ma yana da wa. Sai suka ce a Allah ne sannan kuma ma dan Allah ne. To wani yana ɗauka? Idan ka ɗauki wannan sai ka ce there is a lot of contradiction inside the Bible. Allah kaɗai yake da sifar a bauta mai shi kaɗai, amma sai sun ga cewa a'a ai Allah ya zama ɗan adam. To ya aka yi Allah zai zama ɗan adam kuma yana da ɗa? To kaga nan sai mu ce masallacin da suka yi aka musu wannan abin sai suka cire, amma sai suka mai da wanda ya fi shi zafi. Sai suka kawo wani sabon bana a yadda suke cewa no deity is worthy ko of worship except Allah. Ina ga haka ne. Sai ce the Lord of Jesus Christ, Abraham, Jacob, Joseph, Moses, Muhammad and all prophets. Wace ta zafi? Domin kaga yanzu ƙari ma aka kawo. Da Jesus ɗin kaɗai aka faɗa, to yanzu an hada da su Jacob da Ibrahim da waye duka wayannan bayi ne na Allah. Saboda haka Allah ya saka wa mutanen da alheri. Kaga dai nan mun faɗa sun ce a cire wancan, to an cire an mai da wannan. Amma mu dai a arewa ba ɗan iskan da ya sai ya sa masa abin da ya ce mu cire shi. Allah babu shi. Kawai shi ne maganan, babu shi. Saboda haka wancan ɗin da aka wanda suke ganin cewa wai wancan ɗin laifi ne da suke ganin hakan, to su je su sake kalmar shahadar su. Yawwa, duk wanda ya ce laifi ne a bayyana cewa Annabi Isa ba Allah ba ne, ka je ka sake kalmar shahada dan kai ba musulmi ba ne. Kawai shine magana. Kuma da nassin Qur'ani, domin daga cikin nassin Qur'ani aqidan musulmi shine kafirta kafiri wajibi ne. Idan baka kafirta shi ba to kai ma ka kafirta. An fahimta? Da haka sun ce inna Allaha salisu salasa, lalle Allah ɗaya uku ne. Allah ya ce intahu, Allah ya ce su hannu dangane da abin nan da suke faɗa. In ba su hannu ba to azaba za ta shafe su. Haka kaga musulmi ashe yana da hujja kan cewa Annabi Isa ba Allah ba ne a Qur'ani, yana kuma da shi a cikin wa Bible, New Testament and Old Testament. To wannan shine kaga dalili. Saboda haka wai wannan zai cause religious crisis. No, ai yadda kake ganin cewa faɗin shi ɗan Allah ne, Allah ne, ba sa faɗa a cocin su, ba sa bayyana a bana gaba ɗaya. Wani musulmi ya taɓa cewa za a cire, kuma alhali is against our religion. So haka abin da muke so Najeriya ne kowa yana da dama ya addinin sa ko? Kana ɗaukan katon bana ka ce Jesus Christ is a God according to the Bible, sai ka kawo verse, sai mu ce maka Jesus Christ is not a God according to the Bible and the Quran. Shikenan sai mu kawo maka verse din, sai mu sa katon bana mu ma sai mu yi haka. A gaba wata rikici ba wani tsokana, saboda yana cikin addinin mu. Wanda kuma ya iya bayyana wannan wai da sunan cewa yana ganin rikici ne, wala ya sake kalmar shahada. Allah ya kiyaye.